Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 51. Wanda marubuciyarmu Ma'azam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kai tsaye tafi da ya doshi Yusuf da maganar da ta taso shi takanas ta Kano daga ƙasar su ƙarƙashin umarnin Hajiya Umma, inda yake cewa ban san ko rabuwar mu ta 'yan watanni ta sauya alaƙar mu ba ne. Haba ɗan uwa, ta yadda ta kai ka shiga ɓoye min wani babban lamari da ya shafi rayuwarka wanda ya kai ga tsunduma ka cikin damuwar da ta Hajiya Umma ta sani. Ita ma kuma damuwarta ta shafe ta kuma ta sanya ta a firgici. Ka riga ka san komai na daga yanayin gidan da muka taso cikinsa. Ka san ko kai wane ne. Ka san yadda Hajiya Umma ke taka tsantsan da duk wani lamari naka. Hakan ya sa Hajiya Umma ta tsiye ni tana son sanin game da abin da ke faruwa gare ka. Na shaida mata ko ɗaya ba ni da sani game da halin da kake ciki, sai ta yi gaggawar ture ni domin na ji shin menene damuwarka, Yarima Yusuf. Shiru ne ya ɗauki ɗakin. A hakikanin gaskiya Yusuf yana kunyar buɗe baki ya sanar da wani mahaluki laifin da ya aikata tsakaninsa da Ubangijin shi. Laifi mai girma kuma irin wannan, to amma Hajiya Umma ita wata halitta ce mai girma gare shi, ba zai so ko kusa ya zamto silar samar da damuwa ga ruhinta ba, abin zai masa yawa. To amma wani hali za ta shiga idan ta ji dalilin shiga damuwarsa? Wani alfanu sanar da ita damuwarsa zai samar idan ta ji laifin da ya aikata da har ta kai shi ga shiga halin da yake ciki? Ƙara mata damuwa zai yi daɗi da ciwon zuciya ko kuma ma hawan jini. Kai, anya ma kuwa za ta yafe mishi? Tunanin halin da za ta iya shiga ciki sai kawai ya sanya gumi tsatsafo mishi a goshi. Hannunsa ya kai ya rufe fuskar shi da tafuka hannuwansa ya goge gumin. Ɗan uwa, na yi kuskure mai girma cikin rayuwa wanda giya ta san min sanadi. Na haikewa 'yar mutane. Na yi tarayya da ita har ta samu juna biyu. A yanzu haka mariƙiyar yarinyar ta kore ta, ta shiga duniya. Ɗan uwa, ka faɗa min ya zan yi ina zan yi na same ta? Ya zan yi na gyara kuskuren da na aikata? Diyar mutane ta zama kilaki sanadina. Ya rayuwa nan nawa zai min daɗi? Ya za mu ƙarke? Ya nawa ƙannan za su samu kariya? Ta ya zan katange iyalina? Kallonsa kawai tafi da yake, idanunsa sun kaɗa jajir. Da ɗai bai taɓa jin zance mai munin wannan ba. Ashe Yarima bayan shan barasa har fyaɗe yake yi wa mata, har zina yake yi, har ɗa ya samar ta hanyar haram. Anya Yarima Yusuf ya cancanta kuwa? Miƙewa ya soma haɗa kayan shi, bayan baya so ya ci gaba da kallon shi. Ganinsa a halin yanzu zai ɗarsa masa tsanarsa, zai rushe amincin da suka faro tun ƙuruciyarsu. Yana so ya tafi, yana so ya je lallashi Hajiya Umma da tausasan kalamai, domin ita ɗin a yanzu abar tausayi ce. Da ɗaya ba zai yadda kunnuwanta su ji wannan mummunan laifukan da ta ƙwallafa rai ya yi ƙwallafa rai ya aikata ba. Don hata shi da kansa ya ci albarkacin samun tsaftatacciyar tarbiyya daga gare ta sanadiyar raɓar Yusuf da ya yi, amma sai ga shi kaico. Da sauri Yusuf ya miƙe yana riƙe hannun Tafida da yake haɗa 'yan abubuwan bukatunsa cikin jaka. Roce hannunsa ya da wani irin zafin nama, "Kar ka taɓa ni Yusuf, babu wata sauran alaƙa tsakaninmu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu guji munanan abokai, mu mu'amalanci mutanen kirki, kai baka cancanta ba Yusuf. Ƙwallar da ya kamata ta zubo tun watanni da suka gabata, amma rashin samun damar kukan yana ta zubowa tare da taurin rai irin na soja. Gami da jin kai na jinin sarauta ita ce yau ta silalo. A hankali ya zauna a bakin gado bai yi aune ba ya fara kuka shaɓe-shaɓe da hawaye. Kukan nadama, kukan tsanar kai, kukan neman mafita. Share shi ta bi da ya yi tare da ci gaba da haɗa kayansa tsaf ya ɗaura agogonsa gami da ɗaukan 'yar jakarsa na matafiya. Kallon Yusuf ɗin ya yi zuciyarsa ta raunana. Ganin hawayensa abu ne da tun zamanin ƙuruciya rabansa da gani. Kai zai iya ƙirga yaushe yaushe da yaushe ya ga kukan Yarima Yusuf tun a ƙuruciyarsu. To ɗan sarki ne ɗan gata da kowa tattalinsa yake a yau ya san cewa zuciyarsa ta ta matuƙa da har ya kawo zubar hawayensa a karon farko cikin shekarun girmansu. Ƙauna ta haƙiƙa irin ta shaƙiƙai aminai ta taso, jiya ba zai iya tafiya ya bar shi ba, ya zama dole ya tsaya su samar da mafita kamar yadda suka saba tallafar juna. Idan wata matsala ta riski ɗayansu komai girmanta komai ƙanƙantarta. Ina yarinyar take, wani hali take ciki, ina cikin jikinta, gaba ɗaya martabar gidan sarautar Maraɗi na cikin barazana. Dawowa ya zauna gefensa gami da ƙautar da kai. Sai ka faɗi wane yunƙuri kai wajen neman gafarar Ubangiji, gami da neman yarinyar tare da wanke kanka. Ka fi sani Yarima Yusuf ɓacin sunanka daidai yake da zubewar martaba da ƙimar mahaifinka mai martaba tare da gaba ɗaya masarautarmu. A yau Yarima shi ya koma tamkar bawan da ake ba umarni, babu ja ya shiga ba tafi da labari tun daga ranar da komai ya fara wanzuwa a tsakaninsu, irin mawuyacin halin da ya shiga a kan ɗiya mace a lokacin da yadda komai ya ci gaba da gudana har zuwa ranar da ya tafi ya barta. Tsumu tafi da ya yi yadda yake zaton komai ba haka ya ji ba, tabbas ya san Yusuf bai yin ƙarya da garaje, ya yi zaton da son ransa ya aikata komai, amma yanzu da ya saurari bayanin bakinsa, idan kuwa gaskiya ne tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ya zama dole a nemo yarinyar nan tare da cikin jikinta domin mu samu tabbacin abin da ke cikin ta bashi alaƙa da kai, domin kai ma baka tabbatar ba, bani fatan ya zama naka ne, ya kuma zama dole ka gyara kuskuren ka ɗan uwa kamar yadda kai niyya ni ma ina goyon bayan ka 100% ka taimaki rayuwar yarinyar nan, son samu ka aurar ta ga wani. Ba su gushe ba suna tsara yadda lamuran za su musu sauƙi wajen samunta har dare ya shiga, nan suka bar duk wani shirin su zuwa gobe. Ƙarfe 9 Dr. Hamza ya kammala duk wani shirinsa da ya ɗau tsawon kwanaki 10 yana yi, kafin ya rubuta hutun ƙarshen shekara da ya yi na tsawon sati 6 da zai fara daga gobe. Kamar yadda ya tsara a goben zai bar garin zuwa Zaria inda yake so ya ƙare hutun nasa a can Jami'ar Ahmadu Bello. Sashin horas da likitoci inda ya ƙirƙirawa kansa wani guntun shiri na faɗaɗa iliminsa bincike a kan sashin da yake da ƙwarewa ta fanninsa na tsawon sati 6. Duk ƙoƙarinsa na son ganin ya yakice duk wata damuwa da ya kaka ta ɗarsa mishi cikin ransa domin kuwa bai san yana son taraka ba, bai san son da yake mata ya yi masa mugun kamu ba, ya kafu ya yi rassa a cikin ranshi. Sai cikin kwanakin da suka biyo bayan gudun da ta yi ta bar shi, ya kuma gano duk wata rufa-rufa tare da yaudara da ta yi masa, kullum da tunanin abin da yake rayuwa cikin ranshi. Ko kaɗan bai jinsa daidai kewa tare da tsantsar tsanarta da ya cusa a kan shi, ga barazana da walwalarsa. Aikinsa da Da kansa ya fara samun tsaiko a cikinsa. Bai tare da kwanciyar hankali da ake buƙata irin na cikin aikin shi na likitoci. Hakan ya rasa ya rubuta takardar hutu na dole, kuma a karo na farko cikin shekaru 6 da fara aikin shi. Bai taɓa rubuta hutu ba sai fa wannan karan da so ya jefa shi a damuwa. Don haka ya zaɓi yin ɗan nisa da inda ta zaɓa ta taɓa zama da duk wani abu da ya shafe ta na ɗan wani lokaci. Kwai zai samu ya danni zuciyarsa ya yakice ta baki ɗaya domin ya kaka ta ci amanar shi. Tunaninsa ya fuskanci rayuwarsa ta gaba cikin taka tsantsan da duk wani lamari na mata, haka yake fata, haka yake buri. Ya gama tanadar komai da mahaifansu zuwa ƙannensa za su iya buƙata na kimanin watanni 2 a gaba. Gefe guda bai ƙi ba, bai ɗauke kai ba, bai kuma yi fatali da marayun da ya kaka ta wofantar da duk da cewa so yin hakan da farko, amma tausayi ya sa ya kasa jefar da su. Halayensa ya sanya shi a gaba yin ko oho da lamarin Falmata da Baby Mama. To me laifinsu? Me suka yi mishi? Ba su da laifin komai, ba su kuma suka yi mishi kuskuren ba. Su ɗin raunana ne, abin a taimakawa ne. Duk da cewa ya ɗauke kafafunsa daga ciki saboda kiyaye zuciyarsa da tuno masa da ya kaka da take yi. Amma cikin tanadin da ya yi a kan tafiyar da zai yi, bai manta Falmata da Mama ba, ya tuna da su. Ya sayi cartons na madarar bebi zuwa diaper, waifa da tarin kayan jarirai himili guda. Falmata kuwa cikin kuɗin da ya damƙa wa Rahima ya ce ta raba uku ta ba da kashi ɗaya ga Fatima. Bayan ya kammala haɗa duk wasu abubuwan ta sai buƙata, zama ya akan kujera ya miƙe ƙafafunsa a ƙasa tare da jingina kansa da fuskar kujera ya ɗaga kansa sama. Tunanin da bai so shi ba ya fara kafin kunnuwansa su fara jiyo masa kukanta carcar tana yi babu ƙaƙƙautawa. Shiru ya yi yana jin yadda tausayi yake bulbular shi, ya san ba kukan komai take ba. Illa kukan rashin jin ɗumin mahaifiyarta. Limshe idanuwansa ya yi yana jin sunan da wani sashi na zuciyar shi ya kira ya kaka da shi, wato muguwa. Jiya ya yi kukan ya tsawaita kuma kasantuwar dare ne, tamkar gabansa take yin kukan. Har cikin ransa yake jin kukan nata, don haka ya miƙe cikin rashin kuzari, ya sanya takalmansa gami da yi wa cikin gidan tsinke. A tsaye ya tada su su uku, Falmata, Rahima da kuma Hajja mai wurya. Baby Mama tana rungume zamu a ƙirjin Falmata. Hajja da Rahima sun yi sun yi ta ba su ɗiyar su gwada rarrashinta taƙi. Sai faman jijjiga ta take tana hura mata kunne, idan banda kuka da mimmiƙewa babu abin da jaririyar take yi. Me ya same ta? Ya ce da su lokacin da yake ƙarasowa inda suke. Da sauri Falmata ta nufi inda ta ji tashin muryarsa. Muryarta na ɗan karkarwa kukan da ta riga ta fara yin shi tuntuni. Ta ce, "Ya dakta, don Allah duba min ita, me ya same ta? Ko ba ta da lafiya ne? Tun ɗazu ta ki shiru." Ba ni ita, ya ce yana karɓar ta daga hannunta. Ba musu ta saka mishi ita. Ta kafe inda take tashin muryarsa da ido. Jujjuya ta yi a hannun shi kafin ya ce, "Ungo ta Hajja, rage mata wannan dogayen kayan." Zurf Falmata ta ce, "Kawo ta ya dakta, na iya cire mata." Kuka take yi, ba za ta tsaya a cire mata a hankali ba, kar Hajja ta ji mata ciwo. Sakin baki Hajja ta yi cikin hasken falon ta dalla Falmata rara. Za ta yi magana Dr. Hamza ya mata alama da hannu ta yi shiru. Miƙewa Falmata ta yi Miƙawa Falmata Baby Mama ya yi. Ga mamakinsa tsaf ta cire mata kayan jikinta. Ta bar ta da pampers tana ta sharar ƙwalla. Ta miƙa masa ita, dudduba ta yi ya tattaɓa cikinta, inda nan take ya gane cikinta ne ya kumbura. Ɗaura ta kafaɗa ya hankali ya shiga shafa mata baya Yana ɗan jijjiga ta. Ba a fi mintuna 4 ba ta fara fitar da iska da ta cika mata ciki. A hankali kuma kukan ya fara lafawa. Kafin mintuna 10 'yar jaririyar ta yi bacci abinta. Sauke ta ya rungume ta a kirjinsa yana kallon 'yar zagayayyar fuskar da take ruwan hoda da ɗan fari. Gashi da ya kwanta a gaban goshinta ya haɗe da ƙirarta. Irin na komai kyawu da ta haɗa. Da sauri ya miƙa Falmata ita, "Ungo karɓe ta Fatima. Nan gaba idan za ki bata madara ki tallafo kanta. Sannan bayan kin gama bata ki ɗora ta akan kafaɗarki. Ki dinga shafa kayan bayanta. Kar ki kwantar da ita sai kin tabbatar ta yi gyatsa. Sannan a bata madara da ya kar a bata madara da ya zarce ka'idar da aka umarta a bata. Wa yake haɗa madarar? Ita take haɗa mata, cewar Rahima. Ita kuma ta ya za ta auna? Me yasa ke ba ki haɗa mata? Kafin ta yi magana ja ta ci ta ta ce, yo ai wannan yadda take da kulafacin yar nan da wa ta yarda, ko fa ɗaukar yar ba ta yarda a yi, koyaushe tana kunshe a hannunta kamar lalle. Cikin siririyar murya Falmata ta ce, ina ganewa ya dakta. Idan na ɗibo madarar a cikin ɗan ludayin ɗibar madara, sai na shafa kai sai na zuba a roba. Sai na sa ruwan ɗumi daidai zanen layi na biyu ko? Haka ne, haka za ki ci gaba da yi mata, ya ce yana kama hanyar barin wajen. Yaya dakta ta kira sunan shi cak ya tsaya kafin ya waiwayo, na'am Fatima. Mun gode da komai, mun gode da taimako. Allah ya ninka maka ya saka da alheri. Jim ya yi kafin ya ce mata, amin Fatima, gobe zan yi tafiya, ki min addu'a. Allah ya kiyaye hanya ya dawo da kai lafiya. Allah ya baka sa'a. Amin ya rabbi, ya ce yana ƙarasa barin falon. Cikin ransa wani irin yanayi yake ji na taso mishi. Ina ma, ina ma, kai ina ma daga bakinta waɗannan kyawawan addu'o'in ke fitowa. Washe gari ƙarfe na 7 na safe da Hamza ya yi wa mahaifinsa sallama bayan doguwar hira da suka yi. Tun bayan sallar asuba duk wata nasiha da ya kamata tare da tunatarwa sai da ya mishi. A ƙarshe ya miƙe zai tafi ya bi shi da addu'o'in tsari da fatan samun nasara suka yi sallama. Ya shiga motarsa yana barin gidan ɗauke da niyyar biyayya, ya sallama da Amni kafin ya ɗau hanya. Ƙarfe 9 ta sami Kanal Yusuf tare da Kanal Tafida a babbar hedikwata na soji da ke garin Giwa Barrack. Inda bayan 'yar guntuwar muhawara tare da gabatarwa da aka haɗa su da gungun sojoji kimanin su 12 aka raka su. A je a kwaso mutanen da Kanal Yusuf ya ce sun ɓoye masa ƙanwar shi. Hilux biyu ta sojoji ɗauke da bindigogi su suka yi wa unguwar su Madan Salli tsinke. Tunda suka doso unguwar matasa da wasu daga cikin magidantan da suke da tsoffin laifuka suka fara guje-guje, kasancewar unguwar kusa cike take da marasa ji, ƙananu da manyan masu laifuka. Sai kawai aka hargitse da guje-guje saboda sun san haka tsigar gungun sojoji ba su kauce hanya su gangaro musu cikin unguwa, ba shakka akwai wani abu, akwai wani da ya yi ta'asar da aka zo yi a kama shi. Ba su kula kowa ba suka banya ƙarƙashin jagorancin Kanal Yusuf da yake hakince gaban motar farko. Tun daga nesa Madan Salli da ɗan Liti da suke zaune daga cikin rumfa kan kujeru suna jajanta juna game da asarar maƙudan kuɗi da suke yi jaje. Suka fara jiyo jiniyar motar sojoji, gefe guda kuma ma'aikatanta ne baki ɗaya kowa na aikin shi.
Masu goge-goge da share-share na yi ta ciki, kuma wasu wanke-wanke da haɗa ruwan barasa suke yi. Ɗanliti da ke karkaɗa ƙafa yana tsima ya ce, "Aiki dai Salli fara, bar tuna min cin kazar daren farko. Ban san ko tunowa da yadda wannan maƙudan kuɗaɗen da Balamanci ya yi mana ta leƙo ta koma da su. Ai kwaran kwatsa da mun kama su da mun tsallake kogin talauci. ₦900,000 fa Salli fara, kuma ke a ganin ki dai mun biya masa buƙatarsa. Ba zai yi mana haka ba, ai bai kamata ba." Ta ce, "Kai dai bari Liti, wallahi ni sai yanzu nake jin takaicin gudun tsinannun yaran nan 'yan gudun hijira Yax da ƙanwarta. Kaga wannan 'yar luɓu-luɓun ƙanwarta ta, ai ita ce irin wacce Bala ya nemo da mu kai mishi, 'yar ƙwaila da take da gab da balallakewa." To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.